Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa musulmi daga ko'ina a duniya masu magana da harshen Hausa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sada mu da albarkoki da hasake da asraru da suke cikin wannan wata na Ramadan, musamman wannan rana na Juma'a daga cikin juma'o'in wannan wata mai albarka. Allah ya anshi ibadunmu, ya datar da mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani takaitaccen bayani ne akan mas'ala ta ingantaccen hadisi a istilahin malaman hadisi, wanda kwana biyun nan ake ta ɗan cece-kuce a kanta. Na yi ta ƙoƙarin kauce mata, ban so in magana a kanta ba, saboda ganin cewa ba matsala ce ta magana ba. Abu ce a fili, duk wanda ya ga abin ya yi masa nauyi, to karatunsa ne bai kai wajen ba, ko kuma ta'assubanci ne ko son rai ya hana shi ya fahimci matsalar. So duba da kuma hatsaniya ko hayaniya da ƙananan ɗalibai da amawa suke shiga ciki, sai na natsu da in yi ɗan takaitaccen magana a kanta. Wato matsalar na ji magana biyu ta ɓangare biyu wanda ta fito daga manya daga cikin malaman ƙasar tamu Najeriya, kuma duka maganganu biyun tabbatattu ne a karatu. Maganan farko, wato cewa ingancin hadisi, abinda malaman hadisi ko musulmai suke ce masa ingantaccen hadisi, baya nufin tabbas yaƙini 100% ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake rubuce a littattafai. Wato maganan dama tana da alaƙa da khabarul ahad. So wannan bayani tabbas yana rubuce a littattafan hadisi da yawa, wadda duk wanda hakan ya yi masa duhu bai san hakan ba, to karatunsa ne bai kai wajen ba, ko kuma wata manufa tashi da wani mabda'i nasa yake so ya yi tajahul ɗin abin da ya san akwai shi a rubuce. Magana ta biyu kuma wadda na ji mai mahimmanci a gaɓar, wadda ita ma daidai ce, ba wanda yake da ja da ita, sai dai wanda karatunsa bai kai wurin ba ko son rai, cewa duk abin da aka kira shi da hadisi sahihi a istilahin malaman hadisi, to baya halasta ga musulmi ya ƙi yin aiki da shi sai da wani dalili na ilimi. Wannan dalili na ilimin ko dai ya fito daga wajen amawa ko ya fito daga wajen malamai mujtahidai. Wanda yake fitowa daga wajen malamai mujtahidai shine hadisi ingantacce a istilahi ya zama ya yi karo da wanda ya fi shi inganci, ko ya yi karo da wani asali daga cikin asalolin musulunci, ko ya yi karo da ayan Alƙur'ani, ko ya yi karo da ijma'in sahabbai ko ijma'in musulmai ga baki ɗaya. To a wannan lokacin ana barin shi a ingancinsa, a ijiye shi a gefe. Wannan mujtahidai suke wannan. Ko kuma hadisai biyu dukansu sun inganta suna karo da juna, babu wani dalili na ilimi da zai rinjayar da ɗaya akan ɗaya, duka sai a ƙyale su, ba wanda za a yi aiki da shi a cikinsu. La tarjiha illa bi murajjih. Wannan da aiki ne na mujtahidai, manyan malamai da suka kai matuƙa a sanin addini. To shi ko ammi, me zai sa a ce masa annabi ya ce hadisi sahihi a ilmance ya ƙi yin aiki da shi? Shine ya kasance imamin da yake taƙlidinsa bai aiki da wannan hadisin, tare da cewa ya san wannan hadisin kuma akwai dalili na ilimi da ya hana shi ya aiki da wannan hadisin. Kamar Imamu Malik, ya kasance ga hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari ko har a muwaɗɗarsa ma ya kawo shi, sai dai kuma bai aiki da wannan hadisin saboda wani illa, kamar ya ga duk malaman zamaninsa da suka koyar da shi, malaman Madina, ba sa aiki da wannan hadisin. Laisa alaihi al'amal. To ni a matsayina na Bamalike muƙallidi ammi, idan ka kawo min wannan hadisin zan ƙi yin aiki da shi.
Saboda imamin da nake ƙalladawa bai aiki da shi ba saboda wani hujja na ilimi. So ammawa na da nasu, malamai na da nasu. To wannan karatu biyun duka da na ji, duk da ban so in kama suna ba, karatu na farko daga wajen babban malamin mu Profesa Makari, karatu na biyu daga wajen Profesa Rijiyar Lemu, dukansu tabbatattu ne, babu wanda yake da ƙaiƙayi da su sai wanda bai kai wurin ba, kuma ba sa karo da juna, kowanne da majal ɗinsa. Cewa khabarul ahad ingantacce ba a da yaƙini 100% ya fito daga bakin annabi, yana da majal ɗinsa. Cewa duk abin da aka ce mai hadisi sahihi a istilahin malaman hadisi, musulmi ba ya da daman ya ce ba zai aiki da shi ba sai da hujja na ilimi, shi ma abu ne tabbatacce, ba kuma ba sa karo da juna. Sai dai ita magana ta farko ɗin wadda ta fito daga wajen malamin mu Profesa Makari, da yawa ina jin ana faɗanta a wurin tarurruka daban-daban, maulidai da sauransu, tana mun zafi, ina jin ƙaiƙayinta. Ba wai don ba ta a karatu ba, ba wai don ban yadda da ita ba, sai dai don waɗanda ake gaya musu bai dace a faɗa musu ba. Malami mai karatu wanda mustawarsa ya kai a karatu, idan ya ji wannan ka'idan cewa hadisi ingantacce baya nufin tabbas ya fito daga wajen annabi, ba zai sa masa wani rauni ba wajen karɓan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai sa mai raina abin da ake karantawa da sunan hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin ammi, shi ammi komai nasa da yaƙini yake yi. Yani ammi abubuwan da suke a wajen malamai zanniyat ne, shi a wurin ammi qat'iyat ne. Abubuwa na filoli yanzu kaman azumin Litini da Alhamis, yani wani ammi shi yana ganin sa kaman farilla ne, in ya bar shi kaman ya bar azumin Ramadan. Sitti Shawwal wani yana kallon shi kaman farilla ne, in ya bar shi ya bar Ramadan. So su ammawa ba sa aiki da zannu, ya confidence suke so akan addini. So ma'ana a nan ƙasar Masar, walillahi alhamd, aƙalla yanzu shekara 10 ina da alaƙa da harkan da'awa, ta yadda ina da masallacin da nake huɗuba kusan duk sati. A shekarun baya gaba ɗaya na hannuna, yanzu kuma muna canji lokaci bayan lokaci. So kuma munasabat na da'awa da yawa ana sani a ciki ina shiga. Ni irin waɗannan maganganun ba na kallon malaman Misrawa suna gaya ma amawansu, haka malaman ƙasashe da yawa. In kaga ana tattauna wannan mas'alan kaman a ce hadisi ingantacce ba a da tabbas ɗin ya fito daga wajen manzan Allah, sai a majalisi na karatu, ana karatun Tadribin Rawi ko ana karatun kaza a majalisi na ɗaliban ilimi. Amma ami wanda in ka tambaye shi ma meye hadisi sahihi bai sani ba. Kullum amawa suna cakuɗa da'ifi da sahihi. Su in dai an ce musu annabi ya ce, wanda ya faɗa ɗin kuma sun yadda malami ne, karɓa suke kai tsaye, da'ifi ne ko sahihi duk ba kes ɗinsu ba ne. So ma'ana musamman yanzu da muke fama da aƙidan da ake kira da suna Kala Ƙato, ni bana so in ce musu mabiya Alƙur'ani, yadda suke tasalluli cikin amawa har sun zama yanzu suna so su zama kamar 'yan Shi'a a cikin al'ummarmu, wasu jama'a ne masu zaman kansu wanda dole a sa su a lissafi in ana lissafa musulman Najeriya, in ana lissafa ɓangarorin Najeriya. Nan gaba ma 'yan siyasa kamar yadda suke zuwa wajen malaman sufaye, suke zuwa wajen malaman Wahabiyawa, suke zuwa wajen malaman 'yan Shi'a, suna gab da su fara zuwa wajen malaman Kala Ƙato din. So wannan magana magana ne wanda zai ƙara sa ami cikin rikici. Kullum in dai kana harka da ilimi, amawa za su ta kawo maka shubuhat ɗin da ake sa musu akan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna shan wahala sosai wajen, ana shan wahala wajen fitar da su akai. Kana cikin abubuwanka, kana cikin abu, za a jefo maka abin da sai ya dakatar da kai, ka nemo me za ka sa faɗan masa ka tsamar da shi daga cikin shubuhar da aka jefa shi. So wannan duk da yake karatu ne, lakin su manyan malaman sun fi mu sani, sun sani kafin mu sani, ko ta hanyar su ma muka sani cewa likulli maqamin maqal. Duk da a majali ne na karatu aka faɗi, amma karatu ne wanda ake yankowa a watsa ma amma wanda amma kuma suna halarta. Tabbas duk abin da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma a istilahin malamai ingantacce ne, babu wani kafa daga cikin kafofin da ke sa a ce ma hadisi Bai inganta ba game da wannan hadisin, musulmi baya da daman ya ce ba zai aiki da wannan hadisin ba, sai dai in ya kai mujtahidi, yana da wani hujja na ilimi da ya hana shi karɓan hadisin, wanda take an san su a karatun usul, babu ta'arud wa tarjih, ma'ruf, muqarrar, muharrar. In kuma ammi ne, imamin da yake takalidinsa bai aiki da wannan hadisin saboda wani dalili na ilimi daga cikin adillar da ake karanta a usulul fiqh. Wannan karken abin da nake so in ce kenan. Kuma hakikatan ban yi wannan da niyan wato rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare ko sukan wani ɓangare akan wannan ɓangare ba, domin dukansu karatu suka faɗi. Karatu ne tabbatacce wanda ban san saɓani a kansa ba a ilimi. So kawai dai ƙarin haske ne akan amawa da ƙananan ɗaliban ilimi da kuma waɗanda suke ta mai da abin wani abu, musamman muna watan Ramadan. Ko zaginka aka yi, aka yi maka wauta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maka umarni da cewa kakkarama, falyaqul inni mri'un sa'im. Manzo Allah na cewa man lam yada qawla zuri wal jahala wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ma'ana, duk wanda ba zai beba ƙarya da wauta ba da aiki da wauta, Allah bai da buƙatan azuminsa. Ma'ana, kamar duk garaɓasan da ake samu na watan Ramadan ba zai samu ba. So ya zama cewa ka yi amfani da wata gaba, ka samu wani malami kana ce mai jahili, ko kana tafka mai ashar, ko kana taɓa shaksiyarsa, duk wannan ba abu ne da ya dace da musulmai ba a kowane lokaci, musamman a ce shahru Ramadan. Matsala ta karatu in ta taso, kana ganin kana da ido da kai, kana da abin cewa, ka faɗe ta yadda malamai suke faɗinta da magana ta ilimi, ka ije ta. Wanda Allah ya sa ya amfana da karatunka, fa biha wa ni'im, wanda bai amfana ba kuma khalas. Ilimi ba hayaniya ba ne, addini ba hayaniya ba ne. Bai kamata ya zama masu addini, masu harkan ilimi su zama 'yan daba ba. Allah shi gyara mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim.